Sanadiyar tashin gobara, sama da almajirai 15 sun rasa rayukansu a jihar Zamfara. Gobarar, wadda ta tashi a daren jiya Talata a wata makarantar allo da ke jihar Zamfara, wadda ta cinye ilahirin gidan almajiran, inda ta hallaka almajirai 17 tare da raunana waɗansu da dama, aka garzaya da su asibiti domin samun kulawa. Wanda kuma gobarar ta fara daga wani gida da ke makwabtaka da makarantar almajiran kafin daga baya ta yaɗu zuwa inda suke. Kan wannan batun ne ya sa muka tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin wannan makarantar, Alaramma Malam Aliyu Khalifa gidan Malam Na'ibi. Malam Gali, ga kuma yadda tattaunawar tamu da shi ta kasance.
Karfe 12 dai da kusan kwata baicin na bai wajen yaran. Saboda ƙa'ida ne sai kusan 12 har da wani abu na shiga sannan wajen nasu, sannan in koma wurin bacci na. To bacci na basu ne, na koma gida jim kaɗan na can sai ji ana ta bugun ɗaki, sai mai ɗaki na ta ce mini ga malam can na bugun gambu. Ko na tasowa sai malam ya ce ba mu ji ba, an ce gobara. Sai na zaburo ko na zuwa in buɗe ƙofa wacan wadda ke hita wurin nasu. Ina tawa sai na tarar da wani kankari ne da annan ƙofar gidan ɗakin nawa shine ya kama da wuta. Aka ture shi nan wurin, aka take cikin kwata, aka ebo ruwa aka kashe. To mun kare, na koma gida. To kwana dai bai ɗauke ni ba dai, kawai sai sake jin kuwa, sai na zaburo, sai na ga gidan ne ya kama da wuta. An ɗauko yaran su sun hito, wasu ga su kwance suna faɗuwa, wannan faɗuwa, wani ya tara ƙofa. Muka ta riƙa su dai haka nan muna ta jijjiga su muna hikawa. To daga ciki akwai waɗanda sun hito lahiya lau, babu abin da ya same su. To waɗanda muka jawo ashe su ne waɗanda wuta ta fara kama a jikinsu. Shi muka lissafi dan da na tattara yaran gaba ɗaya da safe, sai na samu yaro 17 su ne Allah ya ba wa fati a ciki. Kasancewar yaran suna da yawa, ina da wurin kwanan yara kusan guda shidda. Akwai masu kwana nan saman tudu, akwai masu kwana ga baranda da kan ga wani da kan da wannan baranda, akwai masu kwana shago, akwai masu kwana can lugu, can gidan namu na lugu malamai. Yaran da ke kwana wannan wurin, gidan yana da yawa saboda ba ɗaki ba ne aka yi, babban hall ne kamar yanzu wannan wurin gaba ɗaya a ruguje wanga wurin sai a ce hili ne kawai. Shine muka yi masu, aka yi kantoci rabin gini don azaji kononin su. Tunanin mu dai yanzu mu roƙi Ubangiji da ya kawo mana wannan musiba ya mana kariya da sake auko irin wannan musiba. Abin da muke kira a kansu taimako, kowa ya san amfanin taimako, musamman ga ɗalibin da ya baro iyayensa ya zo neman Alkur'ani.
Malam Mustapha Zamfara ɗaya ne daga cikin iyayen da suka rasa 'ya'yansu a ibtila'in gobarar, ya bayyana kaɗuwarsa a kan lamarin.
Wannan al'amari da ya faru jarabtawa ne daga wajen Ubangiji, gaskiya ne, kuma ba mu ji daɗi ba, amma duk jarabawa da Allah ya kawo mu ba dole ya hankuri da ita. Fatan Allah ya ji kansa shi musu rahama. An samu rasa rayuwa, muna neman taimako da gudunmawa.
Comrade Munir Mu'azu Haidara shine shugaban karamar hukumar ta Ƙauran Namoda, ya ce daga ɓangaren gwamnati za su yi abin da ya dace don hana afkuwar ibtila'in a nan gaba.
Bisa bayanan da muka samu, wannan zai kara mana kwarin gwiwa na cewa mu bi dukkanin makarantun nan mu inda ake karatun allo da ma na islamiyya, mu ga cewa an rarraba ɗalibai ba su samu cinkoso ba. Sannan duk inda adda irin wannan tsari na kara, a ga cewa an kau da shi. Kuma mu zauna da malaman a hukumance domin mu ba su tsare-tsare wanda gwamnati ta amince da shi domin a ga cewa an kare rayukan al'umma. Don irin wannan abu yana da matuƙar tashin hankali a ce wuri ɗaya an yi hasarar ɗalibi matasa 17, ga kuma wasu can sun jikkita sun samu raunuka daban-daban. Haƙƙin su kansu malamai ne da ake ba su tarbiyyar wa'annan yara, amana ce mai girma a kansu su ga cewa sun ba su kulawa ta musamman yadda rayuwarsu za ta inganta ba ta salwanta ba.
To kowane mataki ya kamata makarantun tsangayu su ɗauka don gudun faruwar irin haka a nan gaba?
Mu almajirai a nan Kano ba abin da za mu ce sai godiya, domin duk inda almajiranmu suke wuri ne da yake da wutan NEPA, ba kara ake sawa ana karatu ba, kuma inda ake kwana a da ba kamar irin na yanzu ba. Mu yanzu musamman a Kano, duk inda almajiri zai kwana, zai kwana a kyakkyawan guri, har ma gidan sauro suke sawa kada wani abu ya cuce su. So ko mutanen Kano Allah albarkace da soyayya almajirai. Almajiri a Kano dan gata ne. Matakin da za mu ɗauka kurin duk inda muke muna nuna musu cewar to mutum fa in zai sa waya ya san fa yanda zai yanda ka te touch lan wata na ta tashi. Saboda haka duk wanda ka gani a na yanzu ana wayan masa da kai.
Fatan al'umma da dama shugabanni za su rinka taimakawa makarantun tsangayu da islamiyu, musamman masu karatun dare da fitilu masu amfani da hasken rana, don gujewa afkuwar ibtila'in tashin gobara. A nan muka kawo ƙarshen rahotonmu na wannan lokacin. Ku tara da mu a wani lokacin don jinmu da sabon rahoto. Ni Maimuna Rabi'u Umar da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa mu huta lafiya.